15, 16, sha ko sha nawa ma ta yi. Wata ba ta fara al'ada ba, ba ta fara ba. Dama ita al'ada ba ta da ƙa'idar shekara. Ya danganta da halitta da yanayin inda mutum yake rayuwa. Wata na rayuwa a wajen wadata da kwanciyar hankali da annishuwar waje, a shekara ƙasa da 10 ma sai ta iya farawa. Wata kuma ta iya 14 ba ta fara ba. Shi wannan farin ruwan ɗayan biyu ne. Wato zai iya zama sanyi ne ko ya zama wani abu da ake so ko ni'ima ne ko menene, amma shi jini dai shi ne jini. Haka in ta ga jini shi ne ta yi al'ada, shi ne kuma ake buƙatar ta da ta daina ibada, musamman ta sallah, azumi, har sai ya ɗauke sannan ta yi. In lokaci ya yi, lokaci ba shekaru ba ne balaga, kawai ikon Allah ne, wata tana yi da wuri, wata kuma ba ta yi da wuri.
Allah ya saka alkhairi. Tambaya ta gaba aka ce menene jinin biki? Ya ake yi wankan jinin biki? Kuma akwai wata tambaya sai a haɗa su gaba ɗaya, ya ake addu'ar wankan haila?
Na jinin biki ba a faɗe shi ba, ma na faɗe shi ne ma na manta, amma ba a faɗe shi a cikin abubuwan da aka tattauna a kansu ba, kawai cewa aka yi janaba da haila. To amma jinin biki shi ne jinin haihuwa. Abin da ake so jinin biki shi ne wanda jinin da yake biyo bayan an haifi jariri, shi ne jinin biki. Sannan idan ya ɗauke shi ma yanzu dole ne a yi wanka. In kuma kwanakin shi a Malikiya an ce zai iya kawo kwana 60. To idan kuma ya ɗauke a ran ta haihu ma, to ya ɗauke ya ɗauke ya taimaka cikin wani ibada. Sannan yadda ake addu'a ta wankan janaba ko ta wankan haila ko ta wankan mai ba addu'a, sai dai ko a ce niyya. Kuma niyyar ma lalle Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, ya ce innamal a'malu binniyati, dukkanin ayyuka ana danganta su da niyya. Amma furta niyyar cewa za ka yi niyyar wankan kaza to ba wajibi ba ne. Amma idan ba za ki zo ko za ka zo sai ka furta, to ka iya yi da yarenka. Idan ka iya, ka iya yi da yarenka, kowa ya iya yaren shi, na iya yin wankan abu kaza, kuma ka san wajibi ne a kanka. Sannan akwai littafi wanda zama majmu'un niyyati, za ka ga abin da ya rubuta to larabci ne, kai ma idan baka kiyaye nashi ko ka iya naka larabci za ka iya yi. Misali za ki wankan haila, za ki iya cewa nawaitu muslar hailati, ta kana ta ƙara cewa wajibi. Haka nan na bikin ne ce nawaitu muslar istihab, ya ma sunan bikin da larabci? Nifasi. Nawaitu muslar nifasi. Haka ne, in kuma da na mace haka, nawaitu muslar janabati, amma fa a sani ba wajibi ba ne. Wajibi kudurcewa a rai. Da na shigo wani ɗakin nan yanzu zan yi wankan nan, ba ina nufin zan yi wankan kwalliya ba ne. A zan yi wankan ibada ne na abu da ya zama wajibi a kai, na samu janaba zan yi wankan ta da aka ce min in yi, Allah ya ce min wa kuntu zuwan fadda haru. A zan yi ne yanzu na gama al'ada ba ko na ya tafi, na haka zan yi wanka da in kika kudurce wanda a ranki kawai ya ishe ki. In baki za ki nutsu ba sai ki furta da yarenki, na yi niyyar yin wankan abu kaza wajibi yake kaina. In kike larabci ki larabci, in baki ya ki nemo wa jamu'un niyyati ki ga abin da ya rubuta a wajen larabcin wankan da zaki. Na'am.
Allah saboda ƙarancin lokaci sai mu dinga haɗa guda biyu. Na farko aka ce malam, misalin kana jinin haila za ka iya kallon Ƙur'ani a wayarka? Na biyu aka ce malam ka ce haila kaso uku ce amma malam biyu ya bamu.
Sai ta farko. To, gaskiya kallon Alƙur'ani a waya, in ka buɗe Alƙur'ani, in Ƙur'ani ya ce waya a kulle, sunan waya ka waya. Za ka iya shiga wani ɗaki da ita, za ka iya kwanciya ma a kan tankara, za ka iya, amma idan ka buɗe Ƙur'ani to shi kenan ya kasa hukuncin ka buɗe Ƙur'ani. Abin da aka ce mai haila za ta yi shi ne za ta ce za ta yi tilawa. Amma ta buɗe Ƙur'ani ta kalla ta karanta saboda can waya ita Ƙur'anin ne dai, wani ma wani na zamani ne, wani kuma wani ma ɗaukan hoton shi aka yi, duk da Ƙur'ani ne dai ala ayyi hali. Da aka yi dai, amma dai ga malam, ni dai a fahimta ta ba na ganin za ki buɗe shi idan na ki dangwalo inda yake ki buɗo shi kina kalla kina karanta, ki dai tilawan nan kawai ki haƙuri. Kuma za ki tafi aron mazhaba to wannan daban, kuma nan da su sun cika Ƙur'ani ba ka iya ɗauko aka yi abin da ka dama. Sannan na ce haila guda uku ce, na faɗi biyu. Haila ce na ce guda uku?
Oh, okay. Mata ne aka ce kashi uku ne, su masu yin haila ne kashi uku. Akwai mai farawa wacce bata san kwanaki nawa za ta yi ba, sai ta duka lissafa ta ga nawa ne ya tsaya mata ya zama ka'idarta. Akwai kuma ita gaskiya da biyu na faɗa, akwai kuma sababbiya. Ta ukun ce ban faɗa, ita ce mai ciki. Mai ciki an ce za ta iya haila amma da wuya. Duk yawan kuɗin nan sai a samu misali duk kun yi aure duk masu ciki ne ku, amma sai a samu ko ɗaya ba ta yi haila ba. Amma kila kuma a samu ɗaya ta yi ko biyu a cikin ku. Shi yasa tun da za a iya samun shi sa aka kawo hukuncin ta. Shi da aka ce ita mafi yawan kwanakin haila wajen ta cikin ya kai wata 3, 4, 5, za ta iya yin kwana 20, kwana 15 ta wajen haila ce, yau ta haka ya zama cuta. In cikin ya kai wata 6 za ta har zuwa watan haihuwa, shi kuma za ta iya yi jinin ya kai kwana 20 jinin haila ne, har za ta yi fa kenan. Amma na gaya muku saka tara mata 100 ba samu ƙwaya ɗaya wacce tana da ciki kuma tana yin haila, domin a baya ba na faɗa na ce dama akan gane mata da ciki ne da fitar jini a lokacin duk wata al'ada. To mafi yawa kuma idan ciki ya samu to ya ɗauke kenan, ta ga ya dawo mafi in ba cuta ba ko zuwa cikin, to sai bayan ta haihu wannan na bikin. Amma ƴan kaɗan sukan yi, shi yasa aka kawo hukuncin, wallahu a'lam.
Ya saka. Malam, aka ce tambaya ta gaba, aka ce Allah gafarta malam, idan mace tana yin haila a shekara 20, tana yin haila a 20 ga wata, ta dawo kuma yi 18 ga wata, shin ba matsala? Sai ta gaba ta ce malam, menene ma'anar janaba a yaren Larabci ba addinance ba?
Idan mace tana yin haila a 20 ga wata ya dawo 18 ga wata, ba laifi, ba matsala. Dama ayan ce ba shi da ƙarancin kwanakin gaba ko baya. Don haka in dai ta samu kwanakin da ya isa a ce ba mahaɗin wancan wanda in dai na baya kwanakin sun cika, wannan na gaban kuma sai ya rage kwana 2 kafin kwana 2 da san ta za ta fara, ita ce ba wata damuwa. Sannan ma'anar janaba a harshen Larabci ba hukunce shi ne yin nesa. Shi yasa ake cewa ma mace manisanciyar ka wacce ba kai baka aure ta ta halatta a gare ka ba. Kuma sannan ba muharrama ka wacce ɗan uwarka a ce wata ajnabiyya, wanda mai alar ya ga mana ya ce wan nazaru daga cikin abubuwan da suka haramta ga mutum musulmi baligi, ka ce wan nazaru illa ajnabiyya ce da kal da duba zuwa manisanciya, ma'ana matar da ba wata maka nisa tara ba ta baka ita baka aure ta ba, sannan kuma ba ku haɗa kan cewa muharramar ka bace, ita ce ajnabiyya, wato manisanciyarka. Ma'anar dai janaba a taƙaice a harshen Larabci ba fito shi ne yin nisa. Zaka ji an ce shi yasa ma a cikin addu'a da Annabi ya ba da ga ma'aurata idan za su kusanci junansu su yi, ya ce duk wanda san da ya fito kusantar iyalin shi ya addu'a ya ce bismillah Allahumma jannib na shaytan jannib, Allah ka nesanta mana shaytan. To in Allah ya sa aka samu ƙaruwa a wannan zaman, to wannan dan zai zama kiyaye daga shaytan, shaytan bai cutar da shi ba.
Ta ce malam, ya halatta mace ta kasance da miji tana al'ada har tsawon watanni ba tare da ya kusance ta ba? Na.
To, ai mun faɗa mun ce al'ada ba ta wuce kwana 15, kuma ta ce tsawon watanni. Da aka baka. Yau, sai dai din cuta ne. Shi jinin al'ada da kwana 15 ya yi kawai ba shi wani in gobe ta yi sunan ki mai tsarki. Za ki alola ki sallah, mijinki ya gana kula ki zai kula ki. Sannan in ma mace na al'adar, to mijinta ba ce shi da ita shi kenan sai gaba ba. A'a, abin da ya da ba zai kusance ta ba kusanta ta aure, Annabi ya ce isna kullu shay illa nikah. In matan ku na al'ada ku komai da su wanda aure, ma'ana kada ku sadu, amma za ku iya jiyar da junan ku daɗi.
Algafarta malam, tambaya ta gaba take ce assalamu alaikum malam, Allah ya ƙara lafiya. Idan ya wankan sallar juma'a yake, daidai ne da na wannan?
Assalamu alaikum. A ƙarshe lokacin lasfika ta mutu, nake jin na bayani na ce dukkanin wankan da ka sani na addini ba wankan kwalliya na sabulu da soso ba. Dukkanin wankan da yake na addini ne ko na wajibi ko na mustahabi ko na sunna ko na mustahabi, tsarin yin su iri ɗaya ne. Niyya ce kawai take bambanta su. Shi wankan janaba ɗin dai da lahira ne wanda in ka je yi kafin ka yi, idan akwai wani ƙazanta a gefe-gefen jikinka sai ka fara wankewa kafin ka shiga na wajibi. Mustahabi ne yin haka.
Inda jini a gefen ki ko inda mani a gefen ka sai ka fara wankewa tukunna. Amma tsarin wankan iri ɗaya ne ga baki duk wankan ibada, har wankan da ake yi wa mamaci iri ɗaya ne tsarin.
Mai saka tambaya ta gaba aka ce malam, bayan ka gama wanka baka wankan janaba ko wankan haila baka wanke kanka ba, za ka iya sakewa?
Za ka je ka wanke kan dai, kan za ka je ka wanke. Abin da aka ce wanda ya manci lum'a ko wata gaba a wankan shi, sanda ya tuna ba da ila musulmi, ya maza ya je wanke wannan wajen, sannan ya yi sallah a kare sake sallah. Shi aka ce duk inda ka manta ba ka wanke ba, in kana tunawa to ka je ka wanke iya wajen kawai, shi ne zama wajibi a kanka. An ce dai ka jinkirta ka da kai mata wankan ka ya ɓaci, sai ka sake ga baki ɗaya. Sannan mata a wankan janaba ba wajabta masu cewa sai sun tsefa kitson su sannan za su yi shi ba, saboda wankan janaba abu ne wanda mace mai yin shi ce kan lokaci lokaci tana da mai gida, to zai iya zama kullum kullum ma. Na aka ce kullum sai an yi so gobe sai an warware, kaka an sha wahala. To na haka ba a ce sai an warware ba, amma dai a kwashi ruwa, a yi ruwa mai yawa a zuba wa kan a daddaka shi inda zai zama ruwan ya je ƙasa.
Alaihi malam, sai aka ce tambaya ta gaba, wai idan mace tana aikata wani abu kuma ta yi tuba ta daina, wai sai ta yi jini uku tukunna alamar?
Na gane, ma'ana idan ta ɗan yi biye-biyen wanda bai kamata ta kula ba ta kula, kuma ba aure aka ɗaura musu ba, to kuma take so kuma ta daina. To ina ga in ba na manta ba jini uku ne, amma sai ta yi istibra'i, sai ta yi jini biyu. Ina jin jini biyu ne istibra'i, ba na manta da Allah ta yadda duk malamai ne nan, duk malamai islamiyya ne na sani, ga malam kuma dokta. Sai lalle lalle sai ba haka kawai in ta tuba yau, jiya ta dawo daga inda ta je yawon banza, yau kuma ta yi ta tuba har ga Allah, gobe kuma a ɗaura mata aure, a'a, sai ta yi jini biyu, shi sunan shi istibra'i. Sannan idan lallai ta ba ta samu komai ba, shi kenan sai a ɗaura mata aure.
Malam, tambaya ta gaba aka ce bayan ka yi taimaman za ka iya yin wanka ko a'a? Idan kuma ga tambaya ta biyu, ala gafarta malam, idan mace tana da ciki shin mijinta zai iya ko a'a?
Assalamu alaikum. Na farko ban gane ka yi taimama ko kai wanka ba. Ai idan ba za ka iya wanka ba za ka yi taimama. Duk wanda kuma ya yi taimama dan ba zai iya wanka to shi ke taimakawa da ta mishi sallar shi da ita. In kuma da wanka zai yi to kuma ai taimama ƙyale ta za a yi wanka. Wannan kenan. Idan mace na da ciki mijinta zai je wajen ta ko ba zai je ba? In dai ba ta da lafiya ba tana laulayi, in dai lafiyar ta kalau, ko yau za ta haihu, mijinta ya halatta halatta gare shi, halatta gare ta, zai iya zuwa wajen ta in dai lafiyar ta kalau. Kaga zai ƙarshen tsohon ciki kenan ko ta haihu yau ko mijinta halatta ne a wajen ta.
Karamakallahu, tambaya ta gaba, menene hukuncin namijin da ya kusanci matarsa tana hali na al'ada?
Hukuncinsa ya yi sabo gaskiya. Sannan a baya a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai wanda ya yi haka zo ga annabi, annabi ya ce sadaka da ko rubo dinarin ne, ma'ana da aka dora mai tara. To amma malamin Malikiya ta ɗauki wannan tarar za ta yi ta, ta kalle ta wata fuska, amma dai lalle ya aikata haramun, domin ai Allah ta yi fa ta zalun nisa fil mahidi, ku nisanci mata suna cikin halin haila, kusance su sai sun yi tsarki. Kusantar shi ne kada ku sadu da su, amma za ku kwanta a shimfiɗa ɗaya, za ka taɓa ta, ta taɓa ka, kawai abin da za a yi ba shi ne abin nan, abin da ake cewa aure. Don haka bai kyauta ba, ya yi sabo kuma ya tubu ya daina. Kuma ai an ce cuta ne, cuta kuma ga kowa. Ita ma cutuwa da ga ta ƙyale shi kusance ta, shi ma kuma zai iya cutuwa ta yadda bai zata ba.
Karamakallahu, ga tambaya ta ƙarshe guda biyu za mu haɗe ta ita. Allah gafarta malam, a yayin da take al'ada tana zuwa makarantar allo, za ta iya ɗaukan allonta? Sai ta biyu kuma aka ce malam, idan za ka yi taimama ba ka da tsarki za ta yi?
Idan
Idan za ka yi taimama kuma ba ka da tsarki za ka iya yin taimama?
Ba ka da me?
Tsarki.
Ai shi ne. To, a wani Salamu alaikum. Mu dai a malikiyance, a matsayinmu na Malikawa, idan dai Ƙur'ani ne, wannan allon an rubuta surar Ƙur'ani a cikin shi ko ayar Ƙur'ani da sunan allon karatun Ƙur'ani, kuma tana al'ada, to ba za ta taɓa shi ba. Amma na gaya muku akwai wanda suka fahimta ko Ƙur'ani ma su taɓa, suna al'ada sun yi tawili akan ayar ta ce ba a taɓawa din, alhalin hada hadisi ba, akwai hadisi ba baya ɗaya ba, akwai hadisin Sayyidi Ali, akwai hadisin ma, akwai hadisin sauran sahabbai, akwai wanda ya ce annabi na karanta da Qur'ani ma lam yakun junuban. Annabi na karanta Qur'ani a kowane hali yake matuƙar ba janaba ce da shi ba. Kaga ba ka ta Qur'ani ana janaba. To ita ma haila haka, abu ne na ɗan lokaci, aka yi haƙuri sai a ɗan ɗauki hutu na wayo. In an gama sai a ci gaba. Mu dai shi ne hukuncin mu na malikiya, amma kuma duk wasu suna yi sha'awar zaki to kusan dai cewa ba malikiya ba ce wannan, wata fahimta ce ta daban. Sai ta tambaya guda ɗaya. Da takarda.
Za ta yi mama.
Yau wata taimama, wai in za a kai taimama ba a da tsarki, to ban ƙara tsarkin da ba a da shi da ake nufi ba. Misali, idan janaba aka samu, to a iya wanke jiki mana inda ruwan wanke jikin na alwala ne babu, ko kuma za a iya yi da shi wani saboda yanzu sanyi ake kuma sai an dafa kuma ba halin dafawa. Haka idan al'ada ce ta ɗauke, haka ba a wanke wajen ba, inda ruwan wankewa za a iya wankewa, amma in dai taimama za a yi a ibada, to yin hakan bai zama dole ba, tunda dama sai ba ta ba alwala kai ba, wanka ma yana kan kama karewa. Haka in dai kai taimama nan to za ka iya yin ibadarka. Amma inda wani abu za a iya cewa a za wata ƙazanta, wani ɗigon maniyyi a gefen cinyanka, wani kwararowar jini a gefen jikinka, za ki iya wanke shi sannan ki taimama. Shi ne abin da ya fi. Ina da wannan tambayar ba a karanta ta ba. Idan na gane zan fassara, zan ansa ta. An ce Allah ya gafarta malam. Idan aka ce janaba, ana nufin wannan farin ruwan, wannan farin ruwa a ganin na gane. Farin ruwa ba shi ne janaba. To, farin ruwa, akwai farin ruwa wanda janaba ne, akwai farin ruwa wanda ba janaba ba ne. Me Izziya ya yi bayanin su. Akwai maniyi, akwai maziyi. Shi maniyi ya ce yana fita sanda aka yi sha'awa babba. Shi kuma maziyi yana fita sanda aka yi sha'awa ƙarama. To idan maziyi ne ya fita ba a samu janaba ba. Sai idan maniyi ne ya fita a samu janaba. Sannan kuma an ce ita janabar nan ka kashi biyu ce, ba ya fita maniyi ba shi ba janaba, hada iltiqa'ul khitanai ne, wato kaciya biyu ta haɗu, kaciya biyu na haɗuwa. Wanda yadda dai mai malam mai adali ya faɗa, Allah saka su da alkhairi, ya ce wasani menene? Malaman makaranta da ɗalibai, wallahi ni ya kwanta mu. Yauwa, wajibul asibati fi farjin, ko mai kawai ma ce wajibul asibati baligin, ko shi kuma ya ce fi farjin ga da baligi, wai wa shafa baligi a cikin kafa inda janaba sai kuma fitan maniyi, amma farin ruwa da ba maniyi ba, fitar shi ba janaba ba ne. Sai ta kuma cewa malam kuma da wanda idan ya zo har sai al'ada sannan ya ɗauke, wanne ne? An gane tambayar? Wallahi ban gane tambayar ba. Idan wani farin ruwa da yake fara fitowa alama kamar za ta fara al'ada. To, idan shi ne, misali idan shi ne fara zuwa yanzu, a yanzu lokacin sallah azhar yayi. Za ta yi tsarki ta sallah azhar ɗinta. Da ƙoƙari ma ta yi tun wuri kafin shi jinin ya zo, domin shi dai yanzu ba shi ba ne. Jini shi ne jini. Don Allah. To.
Ramakallah, saboda lokaci, na ga tambayoyin sun riga sun zo ƙarshe, sai dai kuma ɗan wani jan hankali a karama Allah da za a yi. Su matan akwai wanda da wannan lokacin ya zo, yanayin da ya kamata su kula da kansu ba tare da ɗaukan cututtuka ba. Za a ga wasu akwai yanayin da suke bi ba yanayi ne mai kyau ba, wane yanayi ya kamata su kasance a cikin shi don gujewa cututtuka?
To, abin da ya kamata duk wacce Allah ya kamata wannan lokaci ta zama mai tsaftar gaske, zama mai kiyaye mutuncin kanta da lafiyar kanta, da Kowace fuska. Idan da hali, a je a siyo abin da ake siyowa na zamani a yi amfani da shi. Idan ba hali, a samu abin da iyaye da kakanni su amfani da shi na baya wanda yake mai tsafta, a riƙa amfani da shi, kuma ana tsaftace shi, ana sabuntawa, kuma ya zama ana samun banɗaki mai tsafta shi ma lokacin da za a yi wannan gyaran ya zama a cikin shi ake yi. Kada a zama kuma kada ki sakaci, kada ki zama mai talla ko daga ƙawayenki ne, ballantana wanda ba su cancanci hakan ba, ki gana cewa ga halin da yake ciki in ba ya zama wajibi ba. Sannan kuma ki kiyaye kada ki yi sakacin da zai zama hakkin sakaci ma kayan ki sun ɓaci ba ki kula ba, har wasu ma sai sun ankarar da ke, bai kamata ba. Allah subhanahu wata'ala ya sa mu dace. Ina jin a karon Allah idan akwai bayan da ka so ni bai faɗo min ba kai ya kamata ka yi dan ba amfana gaba ɗaya.
Karon kallon Allah ya saka da alkhairi, sai kuma zan miƙa ga sakatare domin ƙarasa abubuwan da ya kamata.
Alhamdulillah, muna gode Allah subhanahu wa ta'ala mu suka zo suka sha rana a wannan masallaci wanda alhamdulillah a jiya ma an gabatar makamancin wannan zama, wanda kuma alhamdulillah gashi yau ma an gabatar. Kuma akwai ɗaliba da ta yi tambaya sunan malamin da ya gabatar da lacca ta biyu, to amma ba mu karanta ba saboda akwai shaida da wannan ƙungiya ta ba waɗannan malamai. Da farko, kamar yadda kuka ji, malamin gabatar da lacca shine a Dr. Muntasir Umar Fage. Sai malami da ya gabatar da lacca ta biyu shine Al'imam Muktar Yusuf Kurna, wanda kuma kamar yadda jiya aka ambata cewar wannan karan dukkan malaman da za a ga fuskokinsu baƙi ne waɗanda aka gayyato su daga nesa. Alhamdulillahi, kamar yadda na jiya ɗaya zo daga unguwar Koki, ɗaya kuma daga Kurna, yau ma Allah ya ƙara albarkar wannan zama namu da manya-manyan malamai ababen alfahari a wajenmu. Muna fatan kada Allah ya gajishe da su cikin wannan aiki da suke yi na alkhairi, kuma Allah ya raya zuri'a, Allah ya ƙara albarka a cikin rayuwa. Kamar yadda muka sani, a dukkanin lokuta idan aka gayyaci malami ya gabatar da wata makala, to a mafi yawan lokuta wasu wuraren akan ba da kuɗi ko makamancin haka. To amma kasancewar ita wannan ƙungiya tamu jaririya ce har ya zuwa yanzu, wannan ƙungiya ta ga dacewar ta karrama waɗannan malamai da wata shaida da zai zama da cewar idan Allah ya ba da tsawon rayuwa, iyaye a 'ya'ya da jikoki.